Ai ya gamen baki ma san wani abin takaici ba. Ina live in gaya miki, akwai mutanen da suka zo suka faɗi abu uku da ya faru tsakanin Aisha Humaira da Samha M Inuwa. Wallahi wani ya zo ya ce shekara 2 da suka wuce Aisha Humaira sai da ta cika wa Samha M Inuwa 650,000 ta sai gida. Sannan wani ya zo ya ce Aisha Humaira ita ta ringa yawo da ita, har dalilin Aisha Humaira aka sa ta a fim ɗin nan na A Duniya. Amma saboda ke butulci, kaza ce ke ciki share baki ko shine wai har kike da kike tunanin kin ci abinci bayan kin gama bleaching, kin gama bleaching, kin gama all the shafe shafe shafable, kin shafa anything shafable, eh giya mummuna karya, anything shafable kin shafe shi a jikinki, baki kyau, mai cikon duwawu, mai cikon nono. To wallahi tallahi mun ishe ki riga da wando da kika gani, mun ishe ki riga da wando har da taguwa. In kin fasa, mu ba mu fasa ba. Yawwa, da kike to na rantse da Allah, mutum mai fariya ba shi da farin jini. Ni na taɓa ganin mujiya, mujiya egiya, mujiya baƙakkare, idda kika san wadda ta kaɗa jaki, shekararren jaki a tsakiyar kan hanya, uban kowa baya faɗan alheri a kanki. Duk mutanen TikTok ɗin nan, mutum ya fi mutum dubunnan mutane, wallahi tallahi ba su faɗan alkhairi a kanka. In ka mutu ma kenan haka za a zo ana faɗi, ana zagin ka, ana take. Ni abin da yake min takaici, in na kalli fuskar ta matan nan, ita ba kyau ba, ita ba komai ba, inda kuka san babba jajaka ta sama babba ta ƙasa a shafe. Ni wallahi ki yi wa kanki faɗa, na rantse da Allah, uwan gala yar tuwo tuwo, ko da yake ban ga laifin ki ba. Kin san shi dan tuwo tuwo girman kan layi ne, ba daraja gare shi ba, balle ya san darajar wani. Sai ya daraja kanshi kafin ya san darajar wani. Dan tuwo tuwo me zai tsinta a tsakiyar titi? In ban da damba da maza, ba ni kuɗin shinkafa na da wake, ba ni kuɗin ɗan wake, ici kwalan namiji haka dam su ci uban damba, ƙarshe a ɗaga a damfara a ƙasa ko a wullar da shegiya a kwata. Ani ban ga wallahi tallahi wani abu so special about you ba, Aisha Humaira, dan ta miki gata ta kakin masana'antar ku ta Kannywood. To mu wallahi na rantse miki da Allah ban san Samha na functioning ba sai da na ganta a TikTok tana tallan damas da waye waye. Kuma masu ba ta tallan damas, da ikon Allah sai an daina siyan damas ɗin, sai an daina siyan damas, saboda da shi ne take samu har ta ci tuwo ko dan ba ta da wani. Ke ba arabi, ba boko, ba qualification, ko takardar tsire ba ki da ita, sai fankama da tunƙaho. Ni motar ma I'm expecting you ki hau wata G-Wagon, eh, wata G-Wagon, ko kuma a'a su irin Ferrari ɗin nan ko wani abu, sai ki rinka fankama. Banzawa wuya.
Na kwana, ina gajiya, na kuke, Mr. An Daudu? Ka san me zan gaya maka? Ni na fi ƙarfi in tsaya ina a gari gari. Ga bibo ta na. Karanta? Karanta? Ita ce bibo ta. Ni ba na sa filter, ban iya fake life ba. Ka gani? Mota kuma uwar ɗakin ka wanda take hawa. Kuma ka san wanda na marasa ƙarfi. Kuma ka ganta Benz. Ni a yanzu a taƙaice, in ƙaryar ta fariya, na fito na baka Benz, ta fito ta baka ta Honda da take hawa don uwarta. Kuma kuɗin da take tura maka, ka faɗa min nawa ne, ni zan ninka maka shi so 10. Yanzu fariya ta tashi. Kuma da abinka, ni lalacewa ta bata kai lalacewa da zan fito ina yaga riga da ɗan Dauda a media ba. Allah Ubangiji. Sorry, tufi akwa over my dead body. Ai uwa ta bata ce min in je na gani ba, ka gane me nake nufi? Kuma ni ba kawalcin ka zan yi ba in ka zo Najeriya a cika ka ta gashi. Na fi ƙarfin wannan. Sai dai in maka alheri. Ni mekoki da kake gani, wallahi ni uwar su ce. Ni uwan meka ce, da mai riga da mai wando duk ɗayana ne. In gaya maka, kai har yaushe, kai har yaushe? Ai lalacewa ta bata kai wannan ba. In fito ina yaga riga da kai. Kanar sharani na ɗaya ne maka shiru, kanar sharani na biyu ne maka shiru, kanar sharani. In za ka daɗe a rayuwarka kana na sharani, wallahi baka ishe ni kallo ba. Ba za ka taɓa isa na. Uwar ɗakin ka ma na fi ƙarfin ta balle kai. Eh, wannan uwar ƙaryar ba mai kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Sarkin girman kai, jaka, sarkin wulaƙanci da take turo ka, take tura maka na data ko kake zuwa kake zagi na. Me nayi maka? Na shiga sabgarka?
Ka taɓa gani na yi maka commentar ko na yi maka liking? Ina ruwana da sabgaka? Kana Nijar, ina Najeriya. Da dai ina da me zan ce, tsatso a Nijar. To ka shiga taitayenka, ni ba sa'ar ka bace. Na rantse da Allah, Nijar ba zai mun wuya ba. Nijar ba zai mun wuya ba. In kana tunanin ɗan Nijar ne kai, ni ma 'yan Nijar ce. Ba zai mun wuya ba in zo in neme ka, wallahi sai mun je har gaban iko. Sai na ji dalilin da yasa kake kafe na kake zage na. Tsakan mu ta yi abu, shi yasa aka zage ta. In ba ta yin ciko, me yasa ta damu? In ba ta yin ciko, me yasa ta damu? Ashe har tana ganin videos ɗina yana damunta, ko yana damunta, shi yasa take turo ka. To ga bibo na, ga bibo na, ka ganta, ga bibo kuma alhamdulillah gashi. Eh, a je can aji da tsiya, ta je ta ci gaba da neman kuɗi tana kai wa iyayenta su samu su ci abinci. Shegiya 'yar tallar tuwo tuwo. Eh.
Idan kina so in kin yi aure ki samu zaman lafiya da jin daɗin rayuwarki, to ki auri mai son ki. Idan kuma kin san in kin yi aure kin fi son ki zauna cikin ƙunci da tashin hankali da masifa da bala'i da rashin abinci da duka da duk abin da ba a rasa ba, to ki auri wanda ke kike son shi, shi baya son ki. Kin aure shi ne da manufar zai canza, zai canza, zai so ni yau, zai so ni gobe. A'a, to uwarsa ma bata canja shi ba, baiwa Allah, sai ke ce za ki canza shi? Yi, kin san fa yadda canji yake a ƙasar nan. Yawwa, idan kina son ki ji daɗi, ki auri wanda yake son ki. Yawwa, kar ki bi material things. Na fi son mai mota, na fi son mai babban gida, na fi son mai kaza, na fi son mai kaza. Duk wannan da kika gani mai wucewa ne. Ki nemi naki, 'yar uwa. Kar ki bi ta abin wani. Na gode.
Kan keke kike kowa da ke da wata dota kun je ku kun buɗe live don kutumar bantan bura ubanku. Kun sa Aisha Humaira, kun zagi uwarta, kun zagi ubanta, kun ce tana muku baƙin ciki tun daga zuwanta tatin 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 ta lalace, tatin tatin ta lalace, ba ku gane ka. To dama ya tatin tatin ba za ta lalace ba? Ai dole za ta lalace. In tafiya ba ta Allah ake yi ba, dole za ta lalace. Kuna cikon duwawu, kuna cikon nono, ku tura tishu, kuna abe baɗan da ba su da kyau. Mace kamila ta zo, ta zo da ke shi Rarara ba shi da bakin uwa, ba shi da bakin uba, ba shi da bakin matan shi, balle na 'ya'yan shi da mutanen gari. Eh, yasa Allah ya kama mai kamilan mace, wato Aisha Humaira, ta zo ta ga duk abin da ake, Allah ya buɗe idanta ta sanar da shi. Shi yasa kuka ga ya riƙe ta hannu bibbiyu, ya riƙe ta hannu bibbiyu. In ciko ne yake sa a je wurare da kai, da tuni an je da ku. Yan kutuma bura uba shegu. Wallahi Rarara, idan baka kori wannan mamaryan keken daga tatin tatin ɗin nan ba, zuban maka da mutunci za ta yi. Akwai lauje cikin naɗi. Me take nufi da cewa tun zuwan Aisha Humaira komai ya lalace? In mafaɗin magana wawa ne, majiyin ta ba wawa ba ne ba. Da ke kuma dota ƴar kanzagi Hafsa Idris ta yi aure ko kin gama jona ta, kin samu publicity ko kin koma polo popolo, ana zuwa ana baki waros, ana baki abubuwa, bai ishe ki ba, za ki zo ki sa baki a cikin abin da babu ruwanki. To a hirɗinki ke ma na dawo kanki da ke da masu ta'ada irin naki. In ba ku ciko, me yasa kuke jin haushi? Matan nan bata kira sunan ku ba. Aisha Humaira bata sa da kowa ba. Ban ga dalilin da yasa kuke hating on her ba, kuke cewa wani tana muku hasada ko wani abu. Ai wanda kafi, wallahi tallahi, shi wanda ya fi ka shi kake wa hasada, ba wanda ka fi ba. Yaushe kika zo? Yaushe kika zo? Yaushe kika fara fim? Wa ya san ki? Eh, an dai san ki a rawar gala, an san ki a rawar gala. Ke ce ina, ke ce ina, ke ce ina, duk wani gidan rawa kina nan, gidan SK kina nan, gidan Alias kina nan. Shine yanzu Allah ya tarfa wa garin ki nono, zaki zo ki yi wa hannun da yake baki abinci ki cije shi ki mata iskanci ko? To wallahi a hirɗinki in muna nan baki isa ba, maza bisa kanki. Na rantse da Allah, ba autar tatin tatin ba, in motsin gado ce ke zaki ci kutumar ubanki, ki sa idanki a cikin nawa. In banda iskanci da renin wayo, kun mai da fim ɗin Hausa, Hausawa ne duka mu, kun mai da shi ba babba ba yaro. Duk wanda ya maka, in ya gaya maka gaskiya, sai ka zo ka kafe shi ka zage shi. Haka ake yi? Ku dama a masana'antar taku ba babba ba yaro, kowa kai ɗaya yake. Yaro zai iya zuwa ya kafa live ya ci mutuncin babba. Haka ake yi? To in haka ake yi a masana'antar ku ta tatin tatin da kuma ta fim, to Allah ya turda wannan halin naku. Aisha Humaira ba uwar gijiyar ku bace ba kuke yin wannan abun. To Rarara, na gaya maka, ka san abin yi tun wuri.